Kano to Kaduna, na zo gidan Alpha Charles Borno saboda in yi sulhu.
Shegiya, kar ki zauna a gidan mijinki. Ki kama yawon gantali cewa kin je yi ma wayansu sulhu. Yaushe kika gama sulhu ta kanki tukunna da za ki je har yi wa wayansu sulhu har Kaduna? Kar ki koma gidan mijinki ki je ki zauna. Shegiya kawai, yar iska.
Allahumma ajirni fi masibati. Har kullum an zage ki bana jin daɗi, sai na ji wani abu ya ɗan tsikare ni saboda darajar auren da take tsakaninmu da ke. Hakkin masallacin da aka ɗaura mana aure ma ni da ke ba ƙaramin hakki ba ne. An ɗaura mana aure da ni da ke, ke Sadiya Haruna, a masallacin Isiyaka Rabiu. Tsofaffi dattijawa sun yi gumi a ɗaurin aurenmu. Wannan ma hakki ne. Ba za ki samu hutu a zuciyarki ba. Ba a yi wa Allah wayo. Yawo da igiyan aure ba za ki samu yadda kike tunanin za ki iya beating brain ɗin wani abu, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wayanki ya ƙare. Ba ki da wani wayo. Ba mu da wani wayo akan harkan aure. Duk yanda za ki, waɗanda suke kusa da ke kuma ba sa iya gaya miki gaskiya. Wasu suna iya gaya miki kuma zagin su kike. So in sun san ma in za ki zage su, kawai su gaya miki abin da kike so ki ji, ko da ƙarya ne. Ai gwanda ko ma ba daɗi ka gaya wa mutum gaskiya, saboda ko shekara ɗaya biyu zai zo ya dawo ya gane cewar gaskiya ne. Hakkin dattijawa, hakkin aure, hakkin masallaci, hakkin har ta matan da suka zo bikinmu suka baro daga wasu garuruwa, duk wannan hakki ne na aure. Suka zo biki, waɗanda suka yi anko ne, waɗanda duk hakki ne. Ba a yi wa Allah wayo. Kina cin zarafin aure na. Allah ya shirye ki.